وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، حيث يقول: دفعت إلى الحضرة دفعة واحدة فصار أولي آخري وآخري أولي وكلي جزئي وجزئي كلي، وصرت أنا هو من حيث هو لا من حيث أنا. لو سئلت عن ألف ألف مسألة لأجبتها بجواب واحد كأنني أنظر إلى لوح المحفوظ، وصرت كالمصباح. ورضي الله عن خليفته من بعده ووارث سره وصاحب فائدته مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه، سيقول: ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان، إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني، فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله، فقالها الكفار والمجوس والأمراء فطابت النفوس. ومرة أخرى ترون العجب من فيض ذا الختم إمام النجبا، وذاك كلا فيضة التجاني، وذاك كلا فيضة التجاني، مدد مصطفى الورى العدناني، وذاك كلا منة المنان، أحمده في السر والإعلان. إن الذين خدموني نالوا مرادهم سعادة ومالوا، من شك شاهد عيانا ومن يموت وذاك كل الزمن. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya Annabi Muhammad, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim, ina taya kaina murna, ina taya mutanen wannan gari namu na garin Abubakar. Kaji ma saboda wayo, wai garin Abubakar ne. To wannan ai garin kowa da kowa ne kenan, dan Abubakar ai na kowa ne ko? Kuma bai kamata cikin garin nan ya zama ba majazubai ne a cikin Annabi Muhammadu ba. Dan shi Abubakar majazubi ne a cikin manzo Allah, ya ƙare a cikin son Annabi. To tunda an yi sawa garin sunansa, to dukkanmu mu ƙare a cikin son manzon Allah. Baya iya yin awa 2 bai ga fuskar Annabi ba. Idan yi awa 2 bai ga Annabi ba, to sai ya yi jinya. Sai ya yi jinya na wannan awannin. Shi yasa da dare in ya shiga gida, an ce wani sahabi ya kawo karansa, ya ce kullum Abubakar ya Rasulullah yana soya hanta amma baya son mu. Ya ce Abubakar ɗin nawa? Ya ce aje a kira shi. Aka kira Abubakar, ya ce wannan makocinka ya ce ai makocina ne ta dama na ya Rasulullahi. Ya ce ya kawo karan kawai kana soyan hanta ba ka san masa. Abubakar ya shuru, ya ce ni ya Rasulullah? Ya ce eh haka ya ce gashi nan. Ya ce to ya maimaita karansa na ji, wani lokaci ne hakan yake faruwa? Sai ce cikin dare ne, bayan an yi isha'i an shiga gida, sai riƙa jin ƙanshin hanta ta wundona daga gidanka. Sai Abubakar ya sunkuyar da kai ya kasa magana. Manzo Allah ce kai magana ka kare kanka. Ya ce wallahi ya Rasulullahi, ni ban taɓa soya hanta a gidana ba, amma dai na san hanta ta tana soyuwa. E, hanta ta ta ciki na ita kan kullum sai an soya ta. Me yasa? Ya ce ai idan na rabu da kai ya Rasulullahi awa ɗaya, idan na shiga gida sai in riƙa jin hanta ta tana kaɗawa, tana zafi. To sai na fito waje, sai na kwanta na buɗe baki na haka, na riƙa numfashi, numfashin ya riƙa kamar sararawa. Me yasa hakan yake samun ka Abubakar? Ya ce wallahi saboda son ka ne ya Rasulullahi. Wannan ba irin soyayyar mata da miji ba ne. A wuce nan.
In ji kakanninmu da ni da Malam Rabi'u. Rushe nan, rushe nan. Soyayya mata da miji da tun kafin shekara guda za a fara faɗa. An ta yin lobayya, ana laɓewa a jikin danga, ana me, ana me, wallahi ba na iya bacci in ban ganki ba. Ƙarya ne, bacci sai ke da mun shari. Ko baya faruwa ne? Ba da nan haka ne da can haka. Baya faruwa ne samari? Ka je ka laɓe a jikin danga ka fitar fesa ƙarya. Sunan wani fesa. Wallahi kwana in na tuna ki kawai ba na iya bacci. Kuma jiya ba murshari ne. In ta shigo gidan da daga zaran ka fita kafin ka dawo, kwananka, abincinka a nan, na fura a can, takalminka a can, an gyara gado, an gyara shimfiɗa, an wanke kaya, an sa turare. Kana zuwa ana nan da kai kamar kwai akan hannu. In aka yi rashin sa'a, ko kuma aka yi rashin sa'a ko sa'a, sai aka samu Tanko a shekara na farko, aka samu Kande a shekara ta biyu. To yanzu fa iyaye mata ku yi haƙuri, na ga suna kallo da karatu ne ya zo kanku. In ka shigo sai ka ga takalmin ka gambal habaru, ɗaya yana can, ɗaya yana can, ko ba kalar su ɗaya ba. Don Allah dan Annabi, takalman nan nawa ma. Ta ce ka gani, ka gani, da son ka da lafiya, wallahi ka sho takalmin ka bar gidan nan. Da rigimar Tanko zan ji ko da ta Kande ko kuma takalman ka. Baya faruwa? To wallahi aka gaya ba haka, shuri takalma da aka kai waje. Shi ma da sauƙi. Wannan soyayya ta gaskiya ce? A'a, ana dai son juna, amma ba ta gaskiya ba ce. Bayan kana ai in ba ke ba sai rijiya, ran nan kawai ya ta ji ai yi rijiya za a kawo mata kishiya. Abin da za ta fara cewa munafiki. Ƙaryar banza, haka kake yin wannan munafurcin. Ko baya faruwa ne? To duk da mu rufe wannan shafin. Soyayya ta Annabi Muhammadu da Sayyidina Abubakar ba ta munafurci ba ce, ba kuma ta wai kamar mata da miji ba ne, an wuce wannan. In ka ji kana son shehinka kamar matarka, to ka ce astaghfirullah. In ka shehinka ma fa, yanzu a ce kana son Shehu Ibrahim kamar matarka, a a'udhu billah. A ai sai ai maka hasbunallahu ma, ƙara ma da hasbunallahu. A'a, sai matarka ta ce maka zo, Shehu ya ce zo, ba sai ka ce mata ba za ka zo ba, sai ta ga baka nan. To anan ne ake tsere tsere din, anan ne ake gudu. Ba ka ji ne wani sahabi, sahabi manzo Allah ya sadu da matarsa kenan, ya gama sai ya ji sautin Annabi yana cewa hayya alal jihad. Bai yi wanka ba, da ya rugi rigar sai zuwa kawai sai fita a guje. Tana ka tsaye, Annabi ya kira, Annabi ya kira. Yana zuwa ƙofar gidan manzo Allah ya samu Annabi a tsaye kamar yadda dazuma da yake gaba da mashi a tsaye, ya ce gani ya ce hau doki maza yaki. Yana fita ya hau dokinsa ya bazama, aka fita wajen yaƙi. Lomar fari sai aka kashe shi. Sai ya yi mai kenan? Sai ya shahada. Idan mutum kuma ya shahada, binne shi ake yi da kayansa, ko kayansa ba a cirewa, sai dai a rage masa in babbar riga ce, ma'ana a bar shi da kaya sun ne wanda za a sa shi a kabari. Ba a canza masa kaya, ba a masa wanka. Annabi ne ce duk wanda ya shahada kawai a binne shi haka. Shi kenan sai Annabi ya ga bayan an yi an ɗaibi shahidai an binne, sai manzo Allah ya ce a'a, me ya samu wane na ga mala'iku suna masa wanka? Me yake faruwa na ga ana yi ma wane wanka, me ya faru? Bai yi shahada ba ne? Ka ce da Rasul yana tambayan sahabbai. To ka san shi idon Annabi ba irin idon ka ne da nawa ba. A'a, shi Annabi yana gani ne ba wai har hanji ba, kafin ma a halicci hanjin. Ciki me nake gani mala'iku suna wankewa ne?
A je a binciki gidan shi kafin ya fito yaƙi, me ya faru? A je a tambayi matarsa. Aka zo aka tambayi matarsa, me ya faru tsakanin ki? Ta ce ai ya sadu da ni ya gama kenan, sai ya ji sautin manzo Allah yana hayya aljihad, ina ya tsaya ya tsaya, bai ma saurare ni ba, ya jefa jallabiyarsa kawai ya tsalle ya hau doki ya fita. Sai manzo Allah ya ce yawwa, na san dai akwai abin da ya faru. Ka ji, saboda gata mala'iku ne ma suke masa mene? Saboda ya amsa kiran wa? Annabi Muhammadu. Ba ya amsa kiran Allah ba, ya amsa kiran annabi. Wannan soyayyar ta gaskiya ne ko ta ƙarya? To haka ake so mu so manzon Allah. Abubakar da bai iya bacci awa 2 yana jin hantarsa ta kaɗa, to kai iri na irin ka kin ji alaye, in ji mutanen gabar, ma'ana can kashin baya, in ji mutanen Sokoto kutal. An san kutal ko da Sokotanci? Can irin wanda bayan an gama gudu shine zuwa ƙarshe. Ai kaga bai kamata mu riƙe annabi da wasa ba, ya kamata mu kankame ne. Irin wayannan tarurruka na maulidi mu riƙe su ibada. Maganar hujjar maulidi ba mu da hujja, in muna da shi ba za mu faɗa ba. Kawai muna son annabi Muhammadu ne fakat. A to ai ba don Allah kuke ba. To dama wa ya gaya ma maulidi don Allah muke yi? Mu ne muka ce ba don Allah muke? Ba don Allah muke ba. Don wa muke yi? Annabi Muhammadu. Don shi muke maulidi. Aikin da ake yi don annabi, don kai a windo ka shigo kake tambayan wai don Allah ake yi? Ba ka ji ne, innal ladzina yubayi'unaka inna ma ne da Allah ya gaba za a ganewa, ya ce kai yadullahi, yadu waye ne a zahiri? Yadu Muhammadu Rasulullah. Amma Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Ai aka ce ana aiki dan annabi, ganganci ne a tambaya dan Allah ake. Wanda ya ce na idan annabi kuma ka kawo shakka?
Da mutum zai ce la ilaha illallah,
kafiri bai musulunta ba sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Amma da zai ce Muhammadun Rasulullah, ya musulunta kada kada ya musulunta. Ba ka jin wani ne annabi ya rarrashi ya rarrashi bil mumini da mene Allah ya ce masa? Ya rarrashi wani ya musulunta, ya ta rarrashinsa, ya ce kai Allah ya Rasulullah, Muhammadu Allah nan naka ne, ni ban gane masa ba.
wallahi
Kaga shi ya kashe fa babana, kun ce Allah ne yake kisa, ya kashe uwata, duk wani rigima da ya same na ce Allah ne. To wannan Allah ne za a yi imani da shi? Da ma dai kai ɗabi'unka masu kyau, yadda kake tausayin nan, zan iya yarda da kai. To yarda da ni ɗin. Eh, kamar Allah ɗin, ka yarda da ni kawai kamar Allah. Ya ce to na yarda da kai ya rasu. Ya ce to shikenan, ka je kawai. Da ya tafi gida da safe, annabi yana buɗe gida sai aka kawo masa hadiya gwaggwaba. Sai ce ku ɗauka ku kai mu bawan Allah nan da jiya muka yi muhawara da shi, in ya tambaya wa ya bashi, ku ce Allah ne ya ce a kawo masa. Aka kai masa gwaggwabar hadiya, ya ce waye ku ce wani annabi ne ya kuma ya ce Allah ne ya ce a kawo. Ya ce to ashe yana tare da ni. Aka kawo wani abu da la'asar, annabi ya ce ku ɗauka maza ku kai wajen, ku ce masa Allah ne ya ce a bashi. Ya haka ya ce Allah annabi ne ya ce ku kawo, amma Allah ne ya ce a baka. Ya ce a ku ce wa annabi na sallama, ashhadu an la ilaha illallah.
Me ya jawo wannan?
Imani, karamcin sayyidina Rasulullah. Saboda haka yan uwa, sha'anin maulidi dukkan nan namu ba wasan yara ba ne, ba kuma wai a zo a faɗa a ji daɗi ba ne. Wallahi ibada ne, wallahi ibada ce wadda babu irin ta. Za ka iya yin sallah Allah ya ce bin su, ko tun daga sarki ma kai ka karya sallah baka sani ba. To ko mai gurdami ne ya ce Sharaɗan alwala kawai, tsarki yana da sharaɗai 1000. Ko ba haka ya kawo ba? Malaman fiƙihu ku ne, yawa malami ba ne. To yanzu in aka ce an rufe masallacin nan, liman ya zo, sai ka faɗi sharaɗi 1000 na tsarki. A'a, to ai shi kenan kawai na fara sallah. Eh, zan yi sallah a gida. Sharaɗi 1000 kawai a tsarki. Ita kuma an ce tana da sharaɗai 12,000. 12,000 wai daga sallah zuwa assalamu alaikum. Ai ko da babu wanda ne ya fara sallah rana din. Wa babu wa kusa biha ulumu. Ila hiya 12,000 mas'ala mawjudatan fi kutubihi al-mufassala. An tambaye shi Jibril wannan maganar, wani ya tambaye shi ya ce a fito ga abin da wannan ya faɗa. Zuma ka san me ya ce? Sai ce ta yi haƙuri, za ta ga mai kurɗabi ɗin ta tambaye ta. In ta gan shi ta ba shi amsa ya ta baka kai. Ka yi haƙuri, za ta tambaye ta.
Kaga ana cewa Gibiri
Ka gane ko? Ai ga sauti ana ji, a tara hankali ma sai ta ka tashi kai ka je ban kana gani ko ya tashi.
Ana ji ko?
A babu sarkin wuta.
Sai dai sarkin gyaran wuta.
Ba sarkin wuta a nan kata kata. Gibrima da aka ɗauki wani lokaci, wannan mai tambaya ya dawo, sai ce masa na ganta na tambaye ta.
Kai!
Amma ta ba ni haƙuri, ta ce ita ma ta faɗa ne. E, lokacin da ta faɗa ba ta kai martaban, ba ta san abin haka yake ba. Kar kuma ka ce Gibirima ya ce a daina karanta Ƙurɗabi. Likulli halin maqal wa likulli halin maqalan. Kowane hali yana da zancen da ake yi. Shi ya kai ya gan shi ne. Shi kuma a wannan martaban ai hukunce hukuncen sallah ne da alwala da tsarki da wacece. Ko cewa kai tana da hukunci miliyan ma babu mamaki. To amma wanda yake so a fito mana da wannan hukunce hukunce, in an fito masa ba kwakwalwarsa za ta ɗauka ne? Shi kuma
wanda ya faɗa ɗin,
ai martabobin fakihai in ba don falalan Allah ba, daga sun kai martabar ma'arifa littafansu sokewa za su yi. To amma saboda tun a nan ƙawa'idi an ce maka wai menene wa yasirru, menene ma yasirru fihi ko wa yajharu ma yajharu fihi, a bayyana abin da yake a bayyane, a kuma ɓoye abin da yake a ɓoye. Shi yasa idan wasu sun yi littafai sun tafi, to ko da sun kai wata martaba ba sa yin revising, su yi deleting din na farko, dan a bar mu na 'yan ƙasa, mu da ba mu kai martabar su ba, mu dai biyo ta matattakala ɗin. An gane ko? Har a kai.
mu kai inda ake so
To saboda haka abin da nake so na fitar mana shine sha'anin manzon Allah, sha'anin Annabi Muhammadu ba sha'ani ne da ake gwada shi da ilimi ko hankali ba, sha'ani ne da ake ɗora doron imani kawai ya ja kai kai ka inda ake so. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, annabin da duk annabawa in sun gan shi babu wani annabi da zai ɗaga kai ya kalli manzo Allah da sunan annabi ne shi. Kowa sai dai sun koyar da kai yana jiran umarni daga Sayyidina Rasulullahi. Da Allah zai ce duk in sun taru su 124,000 ne ce ya yi annabi, kana ɗauka Annabi Ibrahim ko Annabi Adamu sai ya ɗaga kai? Ba wanda zai motsi sai dai manzon Allah. Inna katamal anbiya'i faqa arsalan anbiya'i. Idan da Adamu yake ko Ibrahim ko Musa ko Isa ko Nuhu ko Hudu ko Lutu ko Yahaya ko Zakariya ko duk annabawan Zai ambace su ne da sunansu, amma in suka ji bai ambata da suna ba, ya ambaci martaba, to da guda ɗaya yake, Muhammadu Rasulullah, da shi yake kawai. To saboda haka ayyuka irin wannan na maulidi, malaman da suka gabata sun share mana hanya, bai kamata mu koma baya ba, tun daga kan Malam Lawali na Zamfara da ainihin ɗan uwa mai albarka, ma'ana Sayyidi Muhammad Rabe, khalifa na Shehu Gidado, Allah ya kara masa rahama, wanda shi kan shi kamar yadda ya faɗa Malam Rabi'u, muna tare da shi da sanayyar juna da ƙauna sama da shekara dai 30 nan baya. Dan ina jin dukkan mutum muna 'yan ƙanana ƙanana haka, kuma har yanzu muna tare a cikin wannan soyayya. Saboda haka duk abin da kuka ji ya faɗan nan, to da kan shi yake. Al-muminu mir'atul mumin. In kaga mumin ya kalli wani yana cewa ai mutumin kirki ne, ai mai kaza ne, ai mai kaza ne, to shine mai siffofin, ya ga siffan ne a cikinsa kawai. Da ɗan uwa Shehu Malam Isa Kwali da maganganunsa a janibin shehi, wannan Allah ya saka ma shehu da alkhairi. Shi Shehu Ahmadu Bolari radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ɗan uwa ya faɗi MC, ban cika magana ba a kansa saboda ba zan iya magana a kan shi ba. Ina ganin ina magana a kan shi kaman ina magana a kaina ne. To amma dai abun da na ji Sharif Umar ya faɗa, jikan Shehu Tijjani, jikan manzo Allah, jikan Shehu Tijjani, ya ce ran da aka kwantar da Shehu za a yi masa sallah, yake cewa wanda yake neman musulmi cikakke, in ya ga wannan to musulmi ne cikakke. Wanda yake neman mumini cikakke, to in ya ga wannan mumini ne cikakke. Wanda yake neman muhsini cikakke, to in ya ga wannan muhsini ne cikakke. Wannan daga bakin shi Sharif Naji, to zan iya maimaitawa. Amma wasu abubuwa na shehi, mu kanmu da ake gani wai kamar 'ya'yansa, wallahi ba mu sani ba, ba ka iya gane shi sam, kuma baya buɗe maka ƙofa ma na ka gane shi. Duk ƙofar da za ka iya gane shi ya toshe. Kawai kawai babanka ne, kai mu'amala da shi baba kawai ka wuce. To amma muna fatan kar Allah ya haramta mana saninsa da girmama shi da neman albarkarsa, da dukkanin yan uwa masu albarka, Halifa Malam Sunusi, wanda shi Malam Yahaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan duka gonarsa ce da dashensa ne da kuma ainihin yaɗensa da gine-ginensa muke bi muke ba wa ruwa. Kuma shi Malam Yahaya yana daga cikin manyan masoyan Shehu Ahmadu Bolari, wanda har ya koma ga Allah soyayyarsa ba ta yi rauni ba, kuma babu wata kura da ta hau kanta. Ya riƙe shehi uba, ya riƙe shehi jagora, kuma ya hidimta masa har akhirin lahaza, har jinyarsa ta ƙarshe, yana jinyan komawa ajali. Da muka zo maulidi sai da ya ce mun akwai noman da nake ma shehi bana ma an yi, kuma buhunan suna nan, saboda haka in an zo tafiya a tafi da waɗannan buhuna ɗin, wanda shine hidimarsa ta ƙarshe kafin baɗi kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa kusanci a barzakhiyarsa da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da manzo Allah da Shehu Ahmadu Bolarin gaba ɗaya. Sannan masu masaukin baƙi, Malam Abdulhamid da dukkanin yan uwa, ma'ana wakilin Malam Kabiru Kwadan, ma'ana Shehu Kabiru, da wakilin Alarama Malam Sani, da dukkan yan uwa da dakacin gari wanda ya mana maraba da baki, da dattawan nan alhazanmu guda biyu na wannan gari, da kowa da kowa, da iyayenmu mata wayanda kusan tun da muka zauna nan suna zaune tare da mu, ba su kosa ba, ba su gaji ba. Muna fatan Allah ya haɗa mu a cikin falalar da ake samu na raya maulidin manzon Allah da mu da su gaba ɗaya. Dan a musulunci babu mace babu namiji, innal muslimina Wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har zuwa wa zakirin Allah kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Saboda haka muna gode ma kowa, ko muna gaida kowa, ko muna fatan Allah ya maimaita mana irin wannan zama mai albarka, kuma ya mana jagora a cikin dukkan al'amuranmu. Damuwoyin da yake damun ƙasarmu, muna tawassuli da zaman wannan maulidi, Allah ya ɗauke mana, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin garuruwanmu da cikin gidajenmu. Mu ɗanfare wa sha'anin Annabi Muhammadu, mu ɗanfare wa sha'anin manzon Allah. Wallahi idan muka ɗanfare wa Annabi, to bukatun mu mun tsuguna mu ɗauko, ba sai mun ɗaga hannu ba. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa mana a diwani, wanda ya ɗanfare wa manzon Allah ya ce min madalibihi min fauki, za ka riƙa zuwa bukatunka daga sama. To ɗanfare wa manzon Allah shi ke jawo wannan. Saboda haka ya ɗanfarar da mu a jikin soyayyar Annabi, ya ƙara mana son manzon Allah. Kowa Allah ya saka masa da alkhairi.
Kuma na yi farin
ciki ƙwarai da yanayin da na ga maulidi ya samu taraki. To baɗi ina ga layin ma kamar ya mana kaɗan, sai mu ƙara turawa, mu ƙara yin yamma, sai mun tare wancan layin. In kana buɗawa, shi ma Allah sai ya buɗa. In kana yalwatawa, shi ma Allah sai ya yalwata. In kana son kuma ka ga iya rama biki, to kai wa manzo Allah.
In kai wa Annabi biki a
Ni sai ce da ni, ki ce u'izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa sammihi Muhammadan. Ki ce ina neman tsari daga sarkin nan guda ɗaya, ya tsare mun wannan abun haifuwa nawa daga sharrin mai hassada. Idan kin haife shi, ki sa masa suna Muhammadu, shugaban sunaye, ismullahi al'azam, sunan manzo Allah. Yadda ake tasarrufi da shi ne yake gagaran yan uwa, amma sunan kawai ismullahi al'azam ne, ba abin da za a yi tawassuli da sunan bai yiwu ba ko me. Allah ya ba mu ikon ganewa. Na'am. An ruwaito Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi izini ga wannan shekara da aka haifi manzon Allah ga matan duniya gaba ɗaya, lalle kar su ɗauki ciki sai 'ya'ya maza, saboda girmamawa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ka miƙa musu ma'ana, in sun gyara su kawo. Qalat Aminatu, Amina ta ce, lokacin da na samu cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya dace daren Juma'a ne a watan Rajab, fi Makkata darun, babu wani gida cikin gidajen Makka sai da haske ya cika gidan. A farkon dare daga watannin da aka samu cikin Sayyidul Wujudi, soran Kisra ya girgiza. A wata na biyu, halitta ta cika da murna, bata san dalili ba. A wata na uku, kogin Sawata ya yanke. A wata na huɗu, duk asiran da yake ɓoye ya bayyana ma Amina. A wata na biyar, kogin Sawata ya yanke. A wata na shida, wutar da ake bautawa a Farisa ta mutu. A wata na bakwai, soran Kisra ya tsage, kambin mulkinsa ya tsage ya fado. A wata na takwas, bakin cikin wannan sarki ya kumbura, ya riƙa karuwa, ya riƙa yin ainihin ya tambayi malaman Yahudu da malaman Nasara, menene labarin wannan bakin ciki nawa? Ya suka ce da shi, an yi kusa a haifi wani ɗa ne da ake ce mishi ɗan Adnan. Wannan nan shine annabin ƙarshen zamani, abin siffantawa a Taura da Zabura da Alƙur'ani. Shi za a saukar wa Alƙur'anin ma. A farkon dare daga watannin da aka samu cikin manzon Allah, ya dace a wata tara, ya dace watan Rabiul Awwal ne.
حصل لآمنة
Amina ta ji farin ciki ya cika ta da murna.
وفي ليلة الثانية بشرت بنيل
A dare na biyu an mata bushara da samun biyan buƙata.
وفي ليلة الثالثة قيل لها قد حملت بمن يقول
A dare na uku an ce da ita, hakika kin ɗauki cikin wanda zai tsayar da godiyar mata hamdu da shukuru.
وفي ليلة الرابعة سمعت تسبيح
A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama suna tasbihi ga Allah da kirari saboda haihuwar manzon Allah.
وفي ليلة الخامسة رأت الخليل
A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a baccinta yana ce mata, ya ke Amina, ki bishara da wannan annabi mai girma, mabocin martaba da ɗaukaka.
يقول لها أبشري يا يا هذا النبي صاحب القدر وفي ليلة السادسة قل عندها
A dare na shida farin ciki ya tabbata ga Amina, bai yi rauni ba, bai yanke ba.
القدر وما وفي ليلة السابعة سنا
A dare na bakwai hasken yardan Allah ya sauka ya lulluɓe Amina, ta ji ta wadatu da kanta.
وأما ذلك وفي ليلة الثامنة سمع اللسان
A dare na takwas ta ji harshe na farin ciki da murna yana kiranta, yana cewa da ita, ya ke Amina, kin yi kusa ki haifi hasken haske wa ba dare buduri, watan watanni, Annabi Muhammadu.
ويقول ولادة وبدر
Shi annabi in hasken ne ya taru gaba ɗaya, to in ya zo sai ya zama haske akan hasaken, sallallahu alaihi wasallam. Kuma hasken shi ba mai mutuwa ba ne. Ɗazu muka gaji abin da Shehu yake faɗa masa, huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-gaisu illa annahu mene dahara kallasa. Yace shi rana ne, amma ranar shi annabi ba ta taɓa faɗuwa ba, haskensa ya gama ko'ina. Rana in ka rufe ɗaki, ka rufe windo, shikenan. Amma shi annabi ba wai cikin ɗaki ba, har cikin ciki ba, har cikin zuciya yake shiga ya cika ta da haske. Kuma ba wani rana ba dare, shi annabi kawai haskensa 24 hours ne yana nan. Kaga ya fi rana. Yace kuma shi girgije ne mai zubar da ruwa, amma ba irin wannan girgijen ba. Yanzu ba sunan lokacin ba rani yake ce yanzu ba, an shiga kaka, daga na faɗa rani, ana ruwa ne. To shi manzo Allah ba rani ba kaka ba bazara, ruwan da'iman. Kuma wani mu'jiza irin ta annabi, ruwansa baya ta'adi, baya rusa ɗaki, baya ɓata gona, ba abin da zai ɓata. Daidai yadda kake so, daidai yadda za ka samu. Ruwan rahama kenan, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala ainihin rahmati ar-rabbaniyyati. To shine hakikanin rahaman zatin Allah. Allah ya gane mu, Allah ya ƙara mana ganewa, ya ƙara mana son manzon Allah. Na'am.
وفي ليلة التاسعة بدا سعدها
A dare na tara arzikinta ya bayyana da wadatuwa da kanta.
وفي ليلة العاشرة ضجت الملائكة
A dare na 10 mala'iku sun zarce ga Ubangiji suna kirari ga Allah, suna tasbihi saboda haihuwar manzon Allah. Na'am.
ليلة الهادية
A dare na 11 duk wani wahala da gajiya ya gushe gabarin Amina.
زال عن آمنة ليلة الثانية أحس
A dare na 12 ta ji alaman cikin nan nata yana so ya sauka da alama na naƙuda da murna. Allahumma salli ala أغلق الكاتب الماء والهادي إلى صراطك المستقيم على Furan ɗan shi ɗan yayyafa mana kaɗan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد يا رسول الله.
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 لا إله إلا الله Mu muna cikin zikiri.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah.
Ni na ƙara yin shukuri kun shehu wanda ya amari ya ce duka ai ta yin zikiri tutuba mai yin shi sai na gari wawa bai son ana zikiri.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah.
Barhama da kai nake fahari, Barhama ganin ka albishiri, samun yarda ka alƙadari na kaula shugaban zikiri wallahi. Kuma salli ala Muhammadu haka za alai da sahabbai nai kaza ahali domin su kasa mu tashi ila yawmil hashiri muna zikiri.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah.
Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah. Maulidi manzon Allah yau daren babbar sallah haifuwar manzon Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah. In tofa na ce bismillah na kira sunan Allah don ya gyara ma'amila yau daren babbar sallah haifuwar manzon Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah. Ya ta'ala mai iko ba shi dukan fifiko babokin ganganku shi kayan sai ke zauko shugaban bayan Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah. Inai salata domin sa gaisuwa bisa lansa ta gama da abokansa tarkacin matayensa duk ɗiyan manzon Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Na'am.
واجعل هذا النبي المكرم.
Sai shehu ya yi mana addu'a yake cewa Allah ka sanya wannan annabi mai girma.
والحبيب المؤظم.
Masoyi mafi ɗaukaka.
قوت أرواحنا.
Shine abincin ruhukanmu.
وروح أشباحنا.
Ya zama shine ran jikinmu.
الدين.
A addininmu da duniyarmu da lahiranmu. Allah ka sanya mu daga mafi samun babban rabo daga gadon Annabi Muhammadu. Allah ka sanya mu daga ganin fitowar nan na manzon Allah mai kwarjini har abada, ta inda ba za ka sha makance mu gabanin ganin manzon Allah ko da wani ɗan yanki ne na zamani. Ya zal jalali wal ikrami, ya ma'abocin girma da ɗaukaka, mu ce amin. Allah ya azurta mu ganin manzon Allah. Ganin annabi sau ɗaya shi yake mayar da ɗan wuta ya zama ɗan aljanna. Kuma ganin nan ko a mafarki ne fa. Wanda duk bai taɓa ganin annabi a mafarki ba to ya dage. Ka dage sai ka ga, ka matsa wa kanka sai ka ga annabi a bacci. Ka san ya za ka matsa wa kanka? Kai ta son annabin da yawa, kai ta yin salatul fati bigayar adad, kai ta yi kawai kana zimmar sai ka ga manzon Allah, wallahi za ka gan shi. To budurwa ma nan sakarci, in kana son ta ba ganin ta kake a bacci ba, ko baya faruwa ne dan agaji samari can? To balle Annabi Muhammadu, so shi sashen duk in zaka kwanta sashen annabi a ranka da tunaninsa, wallahi ba wurdi sai ka gan shi. Ga kuma lakani na ganin manzo Allah kyauta. Duk wanda zai kwanta ya zama yana da alwala, inda zai kwanta yana da tsarki, ya jauhara 12 ya kwanta. Kar ka yi cewa yau za ka gani ko gobe, kawai ka lizimta kana yi, za ka yi karo da sayyidina Rasulullah. Kyakkyawan gani sai ka gane ka ga annabi. Ran da duk ka ga annabi kuma An sa sunanka a cikin da'irar sa'idai, ma'ana an cire sunanka a cikin shaƙiyai, an sa ka a cikin masu arzikin duniya da lahira. Mu ce alhamdulillah. Irin wannan aikin ne yake sa a ga manzo Allah. Zuwa wajen maulidi ba za ka karo da shi ko ma a fili. Shi annabi da ya bayyana ya bayyana ya yawa ne sai zama ya ɓuya, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu ganin sa. Wanda bai ga annabi ba akwai sauran kallo, wanda ya ga annabi kallo ya kare. Nan ma shi Ibrahim zaka jira cewa huwal husnu. Shi ba wai shi kyakkyawa bane, shi ne kyau. In ka ce wa annabi kyakkyawa ai ka rage, shi ne kyau din, duk kyau ya cika cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataran ya yi kwalliya ya saka kaya kala ɗaya daga sama har ƙasa, sai ya da Aisha ta kalle shi haka sai ta yi murmushi. Manzo Allah ya zo zai fita sai ta tare shi ta sake kallonsa. Matan annabi bayan ya fita da su ake layi kallon sai da Rasulullahi. Kuma in ya dawo gida, duk lokacin da ya dawo kamar dai ba ko sabo, saboda kalan da ya fita in ya dawo ba irin wannan kalan ba ne. Nurul mutalsam ne. Ba haka shi Tijjani ya masa jawhara ba? Haske ne mai haifuwan haske, kanzul a'azam ne, taska ce mafi girma, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce sai ta kalla annabi ta yi murmushi, ta ce wallahi Rasulullah ina kallon ka ne, ina kallon rana, ina ta ƙoƙarin in tantance da kai da rana wa ya fi kyau, wa ya fi haske. A ƙarshe ne sai na ga ranar tana gudu a goshinka, ashe haskenka ya fi nata, har ma ga ta can ita ta yi duhu tana yawo a goshinka. Wai matan Misra wai sun ga Yusuf sun yanka hannu. Ta ce wallahi kaitansu ba su ga mai gidana ba, wallahi da sun yanka wuyarsu, sallallahu alaihi wa sallam. Ta isa ta faɗa ne. Annabi Muhammadu ganinsa yana mantar da mutum cin abinci da shan ruwa, yana mantar da mutum bacci, yana warkar da cuta kowace iri, kowace iri mutum zai warke kawai. Allah ya azurta mu ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu riƙe da kyau, mu riƙe zikiri da yawan salatin annabi, za a ga annabi. Na san wani zakira a Kano, kullum yana ba ku kisarsa, yawan zikiri da yawan salati. Rannan yana ɗingishi, kafarsa ɗaya ba ta da lafiya, ya kwana yana ɗingishi, yana wannan tsallen, yana zikiri, yana salatin manzo Allah. Yana kwanciya bacci sai ga annabi. Yace zakiru ka gaji, tun jiya kana ta tsalle kana yabona kana salati, ga sanda. Manzo ya jefa masa wata sanda, da ya farka ya ga sandan a fili, sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu. Wani ya je gaban kabarin sai ya ce wallahi Rasulullahi ni yanzu kai ni bakonka ne kawai, tun daga garin mu kilomita wajen 10,000 kullum ina aiko salati, yanzu ga ni ga ka, to wallahi ni kawai na zo wajen ka. Kawai sai ya faɗi a wajen, bacci ya ɗauke shi. Baccinsa na farko sai ga manzo Allah a Madina fa, sai ce maraba da kai bako na, ga gurasa. Manzo Allah ya ɗauko wani kwano ya ce ga gurasa, dan ma shagwaba annabi sai ya sa hannu a kwanan ya ɗauko gurasa ɗaya sai ya bashi, ya ce ci. Da ya fara ci ya ci rabi sai ya farka, sai ga rabin a hannunsa. Ahmad Rufa'i ya je gaban rauda manzo Allah ya ce oh wai yau ni ne a gaban annabi, da ma dai man in miƙa hannu a taɓa. Da ya miƙa hannu kawai sai ya ji hannun annabi a hannunsa. Annabi Muhammadu kenan. To wannan annabi fa shine har yau, ko ba shi bane? Allah fa. To mu ma mu ne, ma'ana mu ne dai masoyan kai Rasulullah, ba komai bane mu, amma mu masoyan ka ne wallahi. Baka ji ne Maulana Shehu Ibrahim ya ce ala fashhadu anni uhibbu Muhammada. Kai bayi ku min shaida ni masoyin manzon Allah ne. To Shehu Ibrahim ya ce masa shaida balle mu, wallahi mu masoya manzon Allah ne. Wallahi gaskiya ne, soyayyar annabi ce kawai take kawo mu. In kuka ga rataye ratayen da aka rataya mana da igiyoyin da suke daddaure mu, wallahi za ku yi mamaki mu fuzge mu zo. Soyayyar annabin ce, inda annabin ya motsa ka kawai sai ka ji can kawai za ka yi. Inda zuciya za ka motsa wasu su motsa ka, nan ne wajen zuwa. Saboda haka Allah ya kara mana son manzon Allah. Mu dan farewa annabi da kyau.
Mu ta ƙoƙari mu ga annabi a bacci, mu ta ƙoƙari mu ga annabi a bacci. Allah ya azurta mu ganin sa. Na'am. Da naƙuda ya kama Sayyidatuna Amina, ta kasance a gida ne ita kadai, ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi zuciyarta, sai tsoron haihuwanta ya tafi. Sai aka kawo mata wani abin sha fari, sai ta ɗauka za ta sha, sai wani haske ya lulluɓe ta. Na'am.
ثم رأى نسوة.
Sai ta ga wasu mataye kamar da jini saboda tsawo sun zo sun kewaye ta.
فقال أين علمت؟
Sai ta ce da su, ina kuka san ina nan har kuka zo gare ni?
في رواية
A wani ruwaya daga gare ta, sai ta ce da su, sai suka ce min, ɗaya ta ce ni ce Asiya matan Fir'auna, ɗaya ta ce ni ce Maryam yar Imrana. Wa'annan sauran matan da kike gani kuma 'yan matan aljanna ne.
ثم رأت ديباجا.
Duka sun sauko su yi ungozomancin cikin Sayyidina Rasulullahi. Duk da ba su da aiki. Ungozo ba wanke ɗa ne aikinta ba, da yanke cibi ko da ɗaukan mabiya abun ne. To shi annabi duk ba wannan. Za a haife shi ba jini, ba ruwan baya, cibiya a yanke, ido da kwalli, baya bukatan wanka, tawul ya sauka daga aljanna ya lulluɓe shi. Akwai aikin ungozoma? Ta sun zo ne don girmamawa ga Amina, su daina mata kewa, suna rarrashinta, yi haƙuri, za ki haihu lafiya, ba abin da zai same ki, mu ma yanzu Allah ne ya ce mu zo mu zo mu tari wannan cikin naki. Ai iya natsuwa kenan, ko kuwa a ce Allah ne ya ce mu zo mu tari na abin da zai zo nan, ai iya natsuwa kenan. Saboda haka sai na Rasulullahi bai da buƙatar ingozoma. Duk wani abun da za a yi wa annabi kwarkwara, annabi bai bari ba. Yanzu duk rawanin ka, duk girman ka, ko kai da sarkin Kano, in kai tsawon kwana, wata ran wata tsohuwa ta ce ranka ya daɗe, Allahu akbar, sai ta kalle ka ta ce oh, Allahu akbar. Ba za ta iya faɗa ba, ya ta ce Allahu akbar. Idan ku iya me kike nan muka yanke masa cibi lokacin da aka haife shi, yaro ne mai yawan kuka, amma dama yana da alamar albarka. Ai dai ta mika ta yi wani wasu kiyatu ne kawai, amma tana kallon ka ne wannan jaririn. To shi annabi Allah sai ya tare, ba wadda za ta ce ta yanke masa cibi, ba wadda za ta ce ta masa wanka, ba wadda za ta ce ai mu muka ɗauki mabiyansa muka binne. To ba mabiyan. Shi annabi an haife shi ba mabiya, wanda al'adar ɗan adam in mabiya ba ta biyo ba, to ɗayan biyu, uwa za ta bi. To shi annabi ba mabiyan ma kwata-kwata, kaman ba a ciki ya kwanta ba. Eh, ya dai shiga ya fita. Eh, jinjiri ne wannan? A'a, ya shigo cikin jirajirai ne, sallallahu alaihi wa sallam. Walahu umrun dawilun qabla taqdirin zamani, yana da wata rayuwa doguwa kafin ma a kaddara zamani ko uwa da uba din, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya azurta mu ganewa. Shi annabi dai ba a gane shi kawai. Kawai maganin ka kai bawa da annabi, ka so shi kawai, amma ka ɗora shi a ma'auni, ma'aunin rududdugewa zai yi, ba za ka samu kanka balle shi, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana son sa. Na'am. Amina tace sai na ga wani tawul fari a tsakanin sama da ƙasa ya gangaro ɗaki na. Na ga wasu mazaje a hannunsu akwai butoci na azurfa. Wani yanki na tsuntsaye sun leƙo har suka lulluɓe ɗakin da take ciki. Zumbutun tsuntsayen na zumar rudu ne, fuka-fukin tsuntsayen na yakutu ne. Sai Allah ya yi mata hijabi, tana ganin gabashin gabar, tana ganin yammacin yamma. Ta ga tutoci guda uku abin kafawa, tuta ɗaya a gabar, tuta ɗaya a yamma, wa alaman ala zaharil ka'abati fa wani
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا حبيب الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا صفوة الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa
عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتيته لبديع إيجاد براءة استهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من كاتميته براءة المكتب والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا كاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فقر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من كتب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولدا.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية.
الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.